A nan ne za mu tsallaka mu hararo wani tsoho da ya zo yana magana kwanan nan. Kasan su mutanen sun ɗauka cewa samun wuri da suka yi, to gani suke su ne ‘ya'ya, kowa bawa ne.
Haka ne.
Ya halatta su kafirta mutum, su ci mutuncin shi, amma shi kuma bai da ikon ya rama. Saboda samun wuri da suka miƙe kafa, to gani suke za su iya kallon mutum su ce mai kafiri ne, su ce mai zindiki, su ce mai mushriki, amma shi bai da ikon ya zo kuma ya rama. Yanzu idan muka kalli tsohon, ka kalli shekarun shi, kamata a ce wannan tarbiyyantar da mutane yake, yana koya masu hankali, yana koya masu sanin ya kamata, amma ji ashar da ke hitowa daga cikin bakin shi, zagi.
Ƙwarai ko.
Tsoho irin wannan.
Ƙwarai ko.
Shi yasa dan Allah ka ku ga wata turjin masallaci da ya shigo garin nan ya zo ya ce a nemi bindigu a yaƙe mu, ya ce yaƙi ne ba ƙarami ba, kowa ya sai bindiga. Kar ku yi mamaki, ba ƙasa ya ɗauka ba. Shi wannan tsohon da kuka je yana cewa sai ya yaƙe mu, shi ya haihe shi.
Ƙwarai ko.
Turjin masallaci ga nono ya sha. Kar ku yi zamanin ƙasa ya ɗauka.
Haka ne.
Saboda ai barewa ba ta gudu ɗan ta rerhe.
ɗan ta
Jiwa yanzu cewa ke kadiba yanzu sun yi ƙarhin da suke ganin wai gwamnati ma suna iya yakata, cewa ya ko mu ne gwamnati sai ya yaƙe mu.
Haka ya ce.
Gwamnati fa, ka tuna ƙarfi irin na gwamnati. Me dalili? Saboda ba mu shiga ƙungiyar su ba, shine lahin.
Ya magana kenan.
Kuma ni abin da nake so in tambaya shine, shin yanzu ku kun mance ku ne kuka zo kuka samu 'yan ɗariƙa a ƙasar nan? Kuka samu 'yan ɗariƙan nan kuka ce kafirai ne, ba a cin yankansu, ba a bin su sallah, ba a auren 'ya'yansu, kuka mushrikantar da su. Mu da muka zo ma ba mu ce muku kafirai ba. Mu a tahiyyar mu ta Qur'ani ba mu yadda akwai mai sallah da za a ce mishi kafiri ba. Mu abin da muka yadda da shi shine kawai aikin mutum shi ke kwata shi.
Gaskiya ne.
Amma magana Allah ranar tashi alkiyama ba da ƙungiya ƙungiya zai yi hukunci ba, a ce ina yan ƙungiya kaza ku zo ku ce, ba haka ba ne. Aikin ka kawai cikin waccan kungiye da cikin waccan kungiye da cikin waccan kungiye, waye ya gyara hali, ya kyakkyawan mu'amala, bai zama azalimi bai zama mutumin kirki, shi za a auna. Amma a ce wai yan ƙungiya kaza zalla su zo su wuce, wallahi ba haka za a yi hisabin ba.
Gaskiya ne.
Mutum da mutum za mutum shi za a hukunta, ba wai ƙungiyar shi ba. To amma ni abin da ke mamaki shine, shin yanzu ku da kuke cewa idan mu za mu yi aƙidar mu sai mun yi irin taku, shin yanzu kun ga ranar da su kuma yan ɗariƙa suka zo suka turke suka ce ba za ku yi ba sai kun yi irin nasu? Sun yarda da aƙida ku kuke yi ko kawai yi kuke yi? Kun san su kuka sadda gidajen sarakuna, su ne limaman masallaci, su ne ke jagorancin gari. Kawai rana tsaka kuka zo kuka kafirta su, kuka ce wannan masallaci ma ba a sallah ciki, duk wanda ya mushriki ne.
Ƙwarai ko.
Kuka ce ba a bin su sallah. Sarki na wurin, liman na wurin, mutanen gari na nan, manyan malamai na nan, suka yi haƙuri suka ƙyale ku har kuka kawo masallacin ku, kuka ce nan ne na Ahlus sunna, can nan yan bid'a ne. Aka sa maku ido. Yanzu shine kun samu wuri har kuke ganin duk wanda bai aqida kuma shi kuma ya kashi za ku yi. Eh? Kuma idan sulhu kuke nema, ai ba ta wannan hanya za ku nemi sulhu ba. Za mu iya yin sulhu da ku bisa wasu sharuɗa guda 10 in kuna iyawa. Sharaɗi ne 10 za mu yi da ku, ku masu ƙarya suna, in kuna neman sulhu. Daga cikin sharuɗan shine, shin yanzu ai kun ce ku alkitabu wa sunna ko? Ƙur'ani da hadisi kuka ce shine aqidar ku. To tun da haka ne, mu yanzu kuna so idan muka zo wa'azi mu ja Ƙur'ani kawai mu fassara, kan mu yi maganar Bukhari, kan mu yi maganar Muslim, kan mu mangare ku, kan mu yi komi, kawai sulululu mu wuce ku. Haka kuke so ko? To a zo a yi wannan sulhun, a kafa wannan ka'ida, a yi sanarwa, a zo a yi a rubuce. Shine kuma mu yi alkawari da ku cewa ba za ku ƙara ce ma mabiyin Ƙur'ani ɗan tatsi ne ba. Ba ku ƙara cewa mabiyin Alƙur'ani ɗan Kala Kato. Sharaɗi na biyu kenan. Na uku kuma, kar ku ƙara cewa wanda ya bi Ƙur'ani sunan shi kafiri. Sharaɗi na nawa kenan, alaramma?
Uku.
Yawa, sai mu je sharaɗi na huɗu, ya zama kuma ƙa'ida ne iyayenmu 'yan ɗariƙa ba za ku ƙara ce masu 'yan bidi'a ba.
Hudu.
Sharaɗi na biyar, kar ku ƙara faɗin sunan maulidi. Ba kun ce alkitabu wa sunna ba? Shin cikin hadisin in an buɗa kun ga sunan Shehu Tijani? To kar ku ƙara faɗin shi. Cikin hadisi da kuka diba ciki kun ga sunan Inyas? To kuma wurin wa'azin ku kar ku ƙara faɗin shi. Sharaɗi na nawa kenan?
Biyar.
Saurara alarma, na farko kar su ƙara ce mana 'yan tatsi ne, ce ɗaya.
Ɗaya.
Kar su ƙara ce mana 'yan ƙalaƙato.
Biyu.
Kar kuma su ƙara kafirta mu.
Uku.
Sannan kuma kar su ƙara ce ma 'yan ɗariƙa 'yan bidi'a.
Hudu.
Kuma kar su ƙara aibata maulidi.
Biyar.
Kuma kar su ƙara aibata salatul fati.
Shida.
Kar su ƙara aibata Jawahirul ma'ani.
Bakwai.
Kuma kan mu ƙara jin sun waɗi sunan Shehu Tijjani ko sunan Shehu Ibrahim. Ba tara kenan ba?
Takwas.
Eh?
Takwas.
Shehu Tijjani ce man takwas. Sai Shehu Ibrahim.
Tara.
Tara. To na ƙarshe kuma na 10, kar su ƙara ambata sunan kowace ƙungiya, kar su ƙara ambata ko 'yan Shi'a ko Ashabul Kahfi, duk wata ƙungiya, tunda ba ciki suka ga sunan rubuce a hadisi ba.
Ƙwarai ku.
Kawai su ja Ƙur'ani su fasara, su ja hadisi su fasara. Mu zanna ai wannan a rubuce, kar su ƙara ambata kowa, abinda suka gani a hadisi kawai su faɗi. Amma kan mu ji sunan Salatul Fati tunda babu ita ga hadisi.
Ƙwarai ku.
Kan mu ji sunan Shehu Tijjani, kan mu ji sunan Iyas. Amma ko da wasa aka samu wani mai da'awar sunna, sai muka gan shi a social media, ko jariri ne yana shan nono mai ƙarya sunna, sai muka ji ya ambata sunan Shehu Tijjani ko ya ce mana 'yan tatsi ne, alkawari kuma ya warware. Ran nan za mu mangara da ban taɓa yin ta ba a duniya.
Gaskiya ne. Inna kasu aymanahum.
Eh, wa inna kasu aymanahum min ba'di ahdihim, kun warware alkawari kenan. Saboda haka tunda kun ce alkitabu wa sunna, Qur'ani da hadisi, to kuma ku ja hadisi ku fasara, kan mu ji sunan Shehu Tijjani, kan mu ji kun aibata Inyasi, kan mu ji kun ce mana 'yan kalakato, kan mu ji kun ce 'yan tatsire. An yi sulhu kenan. Mu ma daga nan da an ja man aya, alarma in ya ja aya kawai da aka ja mu ni bi ne ilai wata kuwa ki musala, kawai zan ce inna Allah haqiqa Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai, mu je alarma. Haka zan riƙa wa'azi na. Wallahi haka zan riƙa wa'azi na. A ce hum ko su da bana fiha a ciki kaliduna sun dawama, innal ladzina lalle waɗanda allazina suka yi amanu suka yi imani, haka zan riƙa yi.
Shikenan.
Kawai.
Ahlan wa sahlan.
Eh, ahlan wa sahlan kawai, ciki lahiya baka lahiya sai lahiya sai ƙarin lahiya.
Gaskiya ne.
Shikenan. A kafa wannan ka'ida a zanna ai wannan sharadin. Amma saboda Allah kai baba tsohon tsohon da kai ne zaka yi to kana zagi, ka san tsohon shi wasu miyagun wasu maganganu miyagu guda uku wanda kunnen mutum dole kawai za ta sa ya ji su. Na farko shine ya ce sadda yana matashi ba waƙar da yake sha'awa irin Bob Marley. Idan ana waƙar Bob Marley ya ce bai iya tsayawa. Rawa da komi. Ku saurari hira shi, yayi hira aka yi da shi musamman, ya ce shi ba abun da yake sha'awa yana matashi in ba Bob Marley. To tsohon dan Bob Marley, don Allah dan Annabi, ya za a ce ba zai sharri ba? Eh? Tsohon dan Bob Marley ne, ya za a ce ba zai sharri ba?
Gaskiya ne.
Ku nemi hira za ku ji ta. Ka ji ɗaya ko? Na biyu kuma sai ya ce su in an ma yara wanka suna sa baki su tsotsi gaban yara. Shi ya faɗa.
Gare ku.
Gaban yaro, ka san gaban fa, gaban da nake magana ba ƙirji ba, gaban yaro inda yake fitsari. Ce man biyu.
Biyu.
Na uku wanda ya fi kowanne muni shine aka yi mashi tambaya, aka ce malam, manzon Allah, aka ce a hadisi an ce idan mace ta sha azumi Ramadan, in haila ya kama ta kai ta sha azumi kuma ba ta yi sallah ba, aka ce bayan sallah za ta rama azumi, an ce ba za ta rama sallah ba. Sai aka ce mai meye dalilin da aka ce za ta rama azumin amma ba za ta rama sallah ba, meye dalili? Sai ce a je a tono manzon Allah daga cikin kabari ya bada wannan amsa.
Gare ku.
To zan tambaye ku, me laifin wanda ya tambaya shi? Shin in baka sani ba, me za ka ce baka sani ba?
Gare ku.
Ba iyakar ta kenan ba?
Iyakar ta kenan.
To gaya mana yadda aka yi don Allah, in ba rishin ladabi ba, ka ce wai a je kabari a tono manzon Allah ya bada amsa.
To.
Kai yanzu ba kai ne magajin annabi ba matsayinka na malami? Sun ma'aura sanar kitabar lazina tsafaina min ibadina.
Haka yake. Ƙwarai ku.
Duk wanda aka gani da littattafai na addini ai shine magajin manzo Allah. Ba shi za a tambaya ba da amsa ba, wai sai ya ce wai wanda ya tambaye wai a je a tono manzo Allah cikin kabari. Wai dalilin baka iya ba da amsa kawai sai ka ce wai je a tono kabari. Hmm? Ka san kalmar in ba tubabbe ba ma ba mai iya hudinta.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Billahi la ilaha tuba kai, amma duk musulmi wanda aka yi wa cikin musulunci bai iya cewa wai a je a tono manzon Allah ya bada amsa.
Ba ta faɗuwa.
Hmm? Ai in baka sani ba, iyakar ta kawai abu ɗaya ne kace wallahi ban sani ba.
Gaskiya.
To kun ji dai abin da yake magana, a nemi makamai. Ga abin da ɗan shi yayi magana turjin masallaci cewa a sai bindigu. Shi kuma ga uban shi kuma yana cewa ko an kulle mu ba a gama ba sai an yaƙe mu.
Ƙwarai ku.
Ka san tsaba iya sharrin shi ne yasa aka bashi imamu ahlul ƙarya. Ba wai dalilin yafi kowa karatu ko yafi wani kowa ilimi ba, iya kulla sharri ne kawai yasa aka naɗa shi matsayin imamu ahlul ƙarya. Ka san Allah ne ya rufa asiri ya zama in yana magana ba a gane yadda yake cewa sosai. Ka san cikin kalmomin shi guda 10 a kayi ƙoƙari ka gane uku.
Ƙwarai ku.
Inda a ce duk abin da ya faɗi ganewa ake, da yanzu ba kowa Kano, duk da ya hausa garin.
To.
Ina tabbatar muku saboda tsabar sharri.
Ƙwarai ku.
Da ni da mai tafsiri wa akwai abin shi da ya faɗi, wannan abin da ya kwanan nan, wallahi mun maimaita kalmar ya yi so 10 ba mu gane abin da yake cewa ba, sai dai muka ƙyale saboda gwarancin shi. To a haka wai amma yake iya kulla sharri. To mi kace inda in yayi magana ana gane yadda ya ce?
Gaskiya ne.
Ai da yanzu Kano babu ita. Ina tabbatar maka da ya fasa garin. To maganar shine, yanzu kai dalilin ba a aƙidar ka, ka yadda ka ce bari ka yaƙi mutum, su kuma ga waɗanda kuka tadda mutanen kirki yan ɗariƙa da babu ruwansu da fitina, ban san faɗa ban san komai ba, kuka zo kuka bid'antar da su, kuka mushrikantar da su. Da mu da su akwai bambancin fahimta, amma akwai girmama juna, akwai mutunta juna. Ku kuma kuka zo kuka ce mushrikai ne, ba abin su sallah, kuma suka sa muku ido, ba su taba yaƙar ku ba, ba su ce ba su kai ku ƙara ba. Amma ku kuma yanzu dalili, kuma zan tambaye ku, shin me dalilin da kuka ce masu yan bidiya? Akwai ranar da yan dariƙa suka zo suka ce sunan su yan bidiya? To ka taɓa yin haɗa an ce masu yan bidiya? Hmm? Kun ce suna bautar shehunai da kabarurruka, sun taɓa gaya muku wannan magana suka ce su bautar kabarurruka suke? Hmm? To aiki ja ya same ku. Kun ga yanda kuka ga yan dariƙa sun saba da ku, to mu ma dole kawai sabawa za ku yi da mu. Dole kunnen ku ya saba ji an ce abun da kuke kan nan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda ya yi gigi har gobe, shi wannan sunayen da kuke kuka wai an sa muku suna, shi wa kamfanin sunan ma akwai wanda kamfanonin da ban buɗe ba hoto suna nan aje jibgi jibgi. Kawai abu ɗaya ne, kana tsallako jan layi ka ce man ɗan tatsi ne ko ɗan ƙalƙa, to suna na nan aje, wallahi sai dai in yaɓa ma wanda ya daidai da kai, wanda ko mahaifinka wanda ya raɗa ma bai yi daidai da kai in an kalle ka aka kalli sunan kamar shi ba.
Ƙwarai ku.
Ina tabbatar maka.
Gaskiya ne.
Zan tabbatar maka na yi mahaifinka ma iya sa suna, dan da na raɗa ma shi zaka ga ya zanna ram ya kama jikinka, duk inda aka ɗauka aka sa shi bai dacewa sai wurinka. Duk wanda na sa suna, ka kalli sunan ka kalle shi. To abu ɗaya ne kawai, in baka so suna, ai ga mutane nan suna ta yawo suna harkokinsu, wanda bai tsallako jan layi ba kun ga sunan shi? Ai duk wanda kaga an sa mai suna tambaya yayi, ai tsallako waye ya zo ya ce ina nawu, sai in bashi.
Ƙwarai ku.
Amma baka tsallako jan layi ba, duk wanda kaga na sa suna wallahi jan layi ya tsallako. Amma baka tsallako jan layi ba, dalilin mi? Ai ba sauri nake da sunayen ba, suna nan aje, kamfani ne aje. Da ka tsallako jan layi ka ce ban dan tatsi, ko ka gaya min wani wuri da na ce ma suna na dan tatsi ne ko dan kalakato, ko wani mabiyin Qur'ani ya ce sunan tatsi ne ko kalakato, to kai haka kawai ka buɗe baki ka ce mutum kalakato ko tatsi ne, ka ce ba zan yaba maka suna ba. Ha, wannan kuma ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Amma in zage ka ba zan zage ka ba, ba zan ci ma mutunci ba, ni ko sunan ka ba ba zan kira ba. Amma da ka faɗa to zan yi mangare ka a duhu, kuma za ka gane da kai ake. Sauran jama'a ma za su gane kai ne. Marasa ji ma 'yan social media za ka sun ɗauko hoto sun haɗa sun jona.
Ƙwarai ku. Ba sai an haɗa suna ba.
Ba sai wani suna ba. Marasa ji suna nan za ka sun ɗauko hoto sun ce a'a wannan kawai da jiwa ne ne, sai a ɗauko sai a haɗa sai a liƙa shi kenan.